Kwanakin baya ne gwamnan jiha Dauda Lawal haɗin gwiwa da ministan kula da filayen jiragen sama Festus Keyamo suka jagoranci ƙaddamar da aikin sake gina filin tashi da saukan jirage na ƙasa da ƙasa a nan Gusau. Ba da ɓata lokaci ba aikin ya soma gudana gadan-gadan bisa farin ciki, buri da kuma kyakkyawar fata daga jama'ar jihar.
Alhaƙiƙanin gaskiya mun farin ciki, mun muna a matsayin mazauna 'yan rawaya muna farin ciki 100% ko ba gaskiya, don mun samu ci gaba, gagarumin ci gaba matuƙa, don duk wanda ɗan asalin jihar Zamfara in dai mai kishi ne ya zo yadda aka gudanar da na aiki, to zai murna 100%.
Muna fata alheri da wanga aiki mai girma gwamna da ƙasar jihar Zamfara. Ubangiji Allah ka saka mashi da alheri.
Ga airport mun samu da ayyuka, kuma mun gode, muna jin daɗin wannan mulki, muna fata Ubangiji Allah ya taimake shi, Allah ya ƙara ɗaukaka.
A ce yau in za ka yi tafiya zuwa Saudiya ko wata ƙasa, China ko America ko Dubai, sai ka je Sokoto ko Kano. Amma yau Allah ya sa an wayi gari ga mu cikin gari, kana kwance gida za ka tashi mashin ko keke kana hawa ka zo filin jirgi. To ban ga abin da ya farin ciki irin wannan ba.
Gwamnatin jihar Zamfara ta ce a shirye take ta yi duk abin da ya kamata na ganin an kammala aikin cikin lokaci tare da cin gajiyar filin na jirgi yadda ya kamata.
A ƙa'idance ita kwangilar gaba ɗaya na ƙara airport ɗin tana da ana kyautata, muna fata kuma muna za mu yi yunƙuri mu ƙara ƙoƙari mu an ƙare cikin wata 30. Amma shi wannan runway da control tower, wanda su ne ake buƙata jirgi ya sauka ko ya tashi, cikin wata 9 da yadda Allah muke son a ƙarasa shi domin a cimma wannan buri namu na alhazan su fara tashi. Cikin wata 9 muke son a ƙara wannan insha Allah.
Daga abin da aka aza yanzu a ƙasa, kana ganin za a cimma
Da yadda Allah ga yadda muka ganin suna aiki kuma.
Kwamishinan na ayyuka na jiha Alhaji Lawal Barau Bungudu ya bayyana dalilin sake ba da kwangilar aikin na gina filin jirgin sama duk da cewa an soma aikin a gwamnatin da ta gabata. Yana mai kuma bayyana irin filin jirgin da ake tsammanin gani don amfanin jihar Zamfara baki ɗaya.
Wanda je zai ga abubuwan da aka ce an yi. Kamar abubuwa uku ne suke cewa sun yi zuwa huɗu. Sun ce sun yi hanyar da ke shiga cikin airport, sun yi runway, sun yi terminal, sun yi wurin kashe gobara, sun yi gate. Na daidai gate nan da aka yi, ko kaso kawai za ka yi ka ce kawo wannan gate, ka san ba kai mata adalci ba. Balle ai magana terminal ɗin, ba magana terminal, babu shi. Kawai an yi kafa wasu bimbim ne lankwasasshi haka da wani ƙarfe da iska ma ya ruguza shi. Haka wurin service, fire service, wurin kashe gobara, babu wani abu. Filoli ne aka yi guda ko 16 ne suna nan a aje, babu wani abun da aka yi. Sannan ita kanta baka airport ba da runway ba inda jirgi ke gudu ya tashi ko kuma in ya sauka a kanta yake sauka, babu abin da aka yi. Nau'i biyu ne za mu yi. Na ɗaya na kaya, wanda wuri ne wanda za a rinka kawo kaya na manya-manya kwantenoni a rinka saukar da sunan, da kuma na tashin fasinjoji, international airport inda za a yi aiki a je ƙasashen waje da kuma cikin gida Najeriya. So nau'i biyu ne, amma dai yanzu wanda muke da ita ga farko shine wannan ta international airport. Cargo ɗin ma duk cikin design ɗin ma an yi shi.
Ana sa ran da zaran an kammala aikin na gina filin jirgi, jihar Zamfara za ta shiga cikin tsara don amfana da damarmaki masu ɗimbin yawa. Halliru Muhammad Umar.